Duwatsu masu ban tsoro a tare. Sai ya ce wa Jibrilu a sama ta uku kenan, ya ce Jibrilu wannan fa? Ya ce ai wannan sauran duwatsun da aka jefi mutanen kafiran Annabi Ludu ne, an ajiye su ne saboda a cikin al'ummarka ƙarshen zamani su ma za su yi aikin Ludu, su ne za a yi musu jifa da waɗannan duwatsu. Saboda haka yanzu ana ce abin ya yi yawa, akwai shi ana suna yi, masu yin Ludu din suna yi, su ji tsoron Allah. Duk wanda yake aikin Ludun nan, wato ya kasa kowace dabba, dukkan dabbobin duniya sun fi shi hankali. Dabba ba za ka ga jaki yana bin jaki dan uwansa zai masa barbara ba. Taure har rashin kunyarsa ba za ka ga yana bin taure dan uwansa zai masa barbara ba. Haka kuma rago, haka kuma duk dai dabbobi ba mai bin dan uwansa namiji ya ce zai masa barbara. To dan adam idan yana barbaran namiji dan uwansa, to wannan ya kasa kowace dabba hankali. Kuma ya saurari randa duk zai mutu za a ɗauke shi ne a kai shi garin Annabi Ludu inda aka halakar da wa'ancan kafirai masu yin Ludu din, can za a tashe su tare. Allah ya kiyaye. Wannan magana duka ana faɗi ne ba wai ana ba da labarin abin da ya wuce kaɗai ba ne, don ya zama a izina akan waɗanda suke da rai. Wanda suka mutu sun ga abin da aka faɗa, wanda kuma ba su zo ba su zo ba. Mu da muke da rai mu ake wa wa'azi domin muke da sauran lokaci. To duk mai yin wannan irin mugun aiki ya tuba wa Allah, ya tuba wa Allah, har ya mai da kansa muguwar dabbar da ta lalace ta kowa lalacewa. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي بعث الله رسولا.
إذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي بعث الله رسولا. يا رسول الله، idan kafirai sun ganka sai suna maka kallon reni, a'udhu billahi, banda sa mummunan gilashi a ido, yaushe za a ga annabi kaga wani abin renawa? Amma in an riga an manna mutum mummunan gilashi, komai kyan mutum ba za a ga kyansa ba. Ba don haka ba, Allah bai taɓa yin wata halitta mai kyau wanda ta kai annabi ba, bai taɓa yin halitta mai kyan hali kamar annabi ba, bai taɓa yin halitta mai komai mai kyau kamar na annabi. Amma wai a rena shi a ce laudanu zai hazar qur'anu ala rajulin min alqaryatin azim. Wannan alqur'ani mina ma da an saukar wa waɗansu manyan mutane kamar mutanen Da'ifa, kamar mutanen Makka, a gaisu Walidul Mughira ɗin nan a aike su, amma sai a ɗauki marayan gidan Abu Talib a ce shine ma'aikin Allah. Wai zara ka in kafuran sun ganka in yadda ke zo naka ba abin da suke mai da kai illa huzuwan, sai abun wargi, abun wasa, suna dariya, wai wannan ne manzon Allah, wai wannan ne manzon Allah. A hadha allazi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan din ne Allah ya aiko shi manzo, ya kuke so? Ai kuna mai da duwatsu ma Allahnku, bare wanda Allah ya aiko mutum kyakkyawa wanda ba kamar sa.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها فسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
In kada li yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Sai suna zance suna ai ni kaɗan rannan da ya ɓadda ni, kaɗan da ya ɓadda ni, ya raba ni da dodanni na, da na ji magana ta kaɗan da na zame na bi na rabu da dodanni na. Laula an sabarna alaiha, ba don na daure na haƙura akan dodannin ba, da ya raba ni da dodanni na. Laula an sabarna alaiha fa sawfa ya'lamuna, Allah ce da sannu za su gane shine raunin azaba, ranar da za su ga azaban da aka tanada wa kafirai, za su gane man adallu sabila, wanda ya bi annabi ko wanda ya bi dodo, wane ne ya bata? Wanda ya bi dodo shi ya bata, wanda ya bi annabi bai bata, bai na kan hanya ta alheri duniya da lahira.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا.
Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alaihi wakila. Abin da ya ja musu wannan, ya Rasulullah, ai sun mai da son zuciyansu shine abun bautawansu, shine Allahnsu.
Ba za su saurara maka ba. Shedan ya riga ya hada su da son zuciya, ya hada su da duniya, ba sa ganinka. Wato idan mutum ya zo ya balaga, ya yi hankali, sai a rataya masa igiyoyi guda uku. Ga igiyar shiriya in ya yi sa'a, ga igiyar shedan, ga igiyar duniya, ga igiyar son zuciya, duk a wuya ɗaya. To idan ka bi igiyar Allah, lafiya lau, domin sai ta zama tana ƙeyarka, mai janka kuma yana gabanka, sai ka bi shi lafiya ba shaƙewa. Amma idan baka bi wannan mai igiya ɗayan nan wanda ya maka jagora zuwa ga Allah ba, to sauran igiyoyi guda uku nan su kuma ba wanda ya sallama wa ɗan uwansa, kowa da inda za shi. Mushiraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala. Mutumin da mutane uku sun sa masa igiya suna ja, kowa da inda yake so a tafi, da mutumin da ya sallama wa mutum ɗaya yana jansa yana binsa, wanne ne wanda yake kan daidai? Wanda ya sallama mutum ɗaya. Saboda haka duk wanda zai maka jagora zuwa ga Allah, maza maza ka bi shi, ba shi kake bi ba, annabi kake bi, Allah kake bi. Amma in ka rabu da wannan mutumin ka rena shi, to shedan da son zuciya da duniya sai su shaƙe ka. Shedan ya ja ta kudu, duniya ta ja ta arewa, son zuciya ya ja ta inda yake so, sai ga sun shaƙe ka ba inda zaka. Saboda haka a sallama wa Allah ta hanyar bayin Allah masu nuna maka ibadar Allah, maimakon ka miƙa kanka zuwa ga shedan ya sarrafa ka yadda ya ga dama. Amma ra'aytu man ittakhadha ilahahu, wanda ya mai da Allahnsa son zuciya shine Allahnsa, afa anta takunu alaihi wakila? Yaushe zaka zama wakilinsa ka raba shi da wannan? Ba za ka zama wakilinsa ka raba shi da wannan ba.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Ya Rasulullah, kana ganin su da ido da kunne, kana ganin su kamar mutane, kana zaton yawancinsu suna ji ne, yawancinsu suna hankalta ne? Na gaya maka su waɗannan mutane summun, kurame ne, ba sa jin maganan gaskiya. Bukumun, baibayi ne, ba sa faɗin la ilaha illallah. Umyun, makafi ne, ba sa ganin hanyar shari'a. A wane ne zai nuna musu hanya waɗannan mutane bayan sun zama haka? Am tahsibu anna aktsarahum, kana zaton yawancinsu yasma'una, za su ji maganan wa'azi ne, aw ya'qiluna, ko suna hankaltan maganan ka, maganan Allah? A'a, in hum illa kalan ami, ai su kaman dabbobi suke, bal hum adallu sabila. A'a, ba ma haka ba ne, ai dabba ta fi su hankali, dabba ta san mai kyauta mata. Duk wanda yake kawo dabba abinci, to ko dabbar tana cizo ba za ta cije shi ba shi. Na taba ganin a wani gari ana renon zaki, to mutane suke kai wa zakin nama, zakin baya musu komai saboda ya saba da su. Dabba in ka saba yi mata alheri, to ta san ka. Kake ganin idan mai doki ya dawo dokin da ganinsa da abinci a gabansa da ruwa, amma da komai, sai yayo mai gidan nasa maraba, sai kaga yayi haniniya. Ha kuma ana in za ta bi da dabbobi wurin kiwo, a guje suke bi suna tafiya. Haka in dabba kana riƙe mata da abinci, ka kira ta, sai ta zo ta karɓa. Idan ka daga mata sanda za ka buge ta, sai ta gudu. To amma su waɗannan ga Allah Ubangiji shi ne mai musu alheri, shi ke ba shi ya halicce su, shi ke ba su iskan da suke shaƙa, shi ke ba su ruwan da suke sha, shi ke ba su nonon da suke sha, shi ke ba su abinci mai gina jiki da suke ci, shi yake ba su nama da suke ci, shi auren musu abin da suka aura. Duk alheri shi ne ya musu, amma sun ƙi su bi shi, su bi wanda zai ja su zuwa gare shi. Saboda haka gara dabbobi da su, su kamar dabbobi suke, amma gara dabbobi da su. In hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Sun fi ma dabbobi bacewan hanya. Dabba ta zama mai mata alheri, ta zama mai mata sharri. Yanzu idan mahauci ya je garken Fulani, Ba wuka ba komai, da ya je garken Fulani sai tun Fulani sai shanun da ba da zai tarwatse, duk wanda ba ta daure gudu za ta yi, suna fit fit sai su taru su gudu, wai Azra'ilu ya zo. Daga mahauci mai fawa ya je garken Fulani, to duk saniyar da ba ta daure gudu za ta yi, ba wai da wuka zai je, shi kadai zai je. Wato da ganinsa da jin amshin rigarsa sun san wannan mai kashewa ne ya zo, duk sai fit fit ta gudu. Kaga.